وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادة التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To alhamdulillah, yau Allah ya kawo mu 1 ga watan Ramadan, shekara 1442 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar da ke daidai da 13 ga watan 4 na shekara 2021, shekara ta miladiya. To kamar yadda muka sani, muna cikin sabuwar sura, Suratu Hud. Wannan sura tana koyar da aƙida na imani, tauhidi da tauhidin Allah da kuma risala ta manzanci ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To yau muna aya ta 8. Allah ya ce: wala in akharna anhum al'azaba ila ummatin ma'duda. Wato in kuma muka jinkirta yi musu azaba, su kafiran da suka karyata da ayoyin Allah, kamar yadda Allah ya ce daman duk wani annabi aka zo da shi yana zuwa nazir wa bashir, yana zuwa mai gargaɗi da kuma mai bushara, gargaɗi da azabar Allah in an karyata da ayoyin shi. To duk lokacin da Allah ya aiko wani annabi, annabin nan ya yi gargaɗi, to in kuma Allah ya ɗan jinkiri da wannan azaba ga waɗanda suka kafirta, yani ila maji ummatin awqatin ma'duda, zuwa wani ɗan lokaci wanda ke ƙidaddan lokaci, la yaqulanna istihza'an, su kafiran sai su faɗa suna masu izgili: ma yahbisuhu, me yake tsare wannan azaban? Ma yamna'uhu minan nuzul, me yake hana wannan azaba da ya sauko da kai muna gargaɗi? Suna masu izgili da Annabi alaihi salatu wassalam. Ala yawma yatihim laysa masrufan madfu'an anhum wa haqa nazala bihim ma kanu bihi yastahzi'un min al'azab. Ala, to ka saurara kai mai karatu, kai mai ji, yinin da wannan azaba za ta zo musu, laisa masrufan, to ba mai iya tunkuɗe shi, mai karkatar da shi, anhum, daga gare su, wa haqa bihim, kuma abun nan da suka kasance suna izgili da shi zai kewaye da su ya sauka a kansu, min al'azab, na azaba. Wato jinkirin da Allah ke yi ba jinkiri ne na cewa ya karya wa'adin shi ba, jinkiri ne na jiran Allah sai ya ƙara kama su suna cuɗanya da zunubinsu, sannan Allah ya kama su kamawa na afkawa ba tare da shiri ba. Allah ya tsare mu. To wala in azaqna al-insan.
ولئن أذقنا الإنسان منا رحمة ثم نزعناها منه إنه ليئوس كفور.
To Allah na mana bayani yadda ɗan adam yake, wannan insan ɗan adam haka halin shi yake. Wala in azaqna al-insana, haka nan in muka ɗanɗana ma mutum, al-insan al-kafi, wanda yake kafiri, minna ko minna, wato muka ɗanɗana mishi daga gare mu, daga wurin Ubangiji kenan, rahmatan, wata rahama, wato ghinan wa siha, aka bashi wadata, aka bashi lafiya. Thumma naza'naha minhu, sai kuma wani lokaci Allah ya fizge wannan ni'imar da ya bashi. In arziki ne ya talauta shi, in kuma lafiya ne ya bashi, wato ya sa mai ciwo. To lalle in Allah ya ce in lokacin da za mu cire wannan ni'ima, innahu la ya'usun qanutun min rahmatillah kafur, sai ya kasance ya yanke ƙauna, qanut, ya yanke wani ƙauna ta rahma Allah, kafur, mai yawan shadidul kufur bihi, kuma yana mai yawan kafirta da ni'ima Allah da kafirta da Allah da shi. Haka ɗan adam yake, in Allah ya ɗanɗana mishi rahama sai kuma zai cire wannan rahama, sai ka ga ya shiga ya'as, ya shiga yanke ƙauna. To irin wannan halin ne yake kai ga wayansu, za ku ji da yana da arziki da ya karye ko ya samu wata hasara, Yakan kai don irin wannan yu'us zai iya kaiwa ka gama mutu a ce ai suicide, domin duk wata rahama da wani ƙauna da wani abu da Ubangiji zai yanke a wurin shi, sai ya je bai da mustaqbal. Abin da ya fi mishi kawai ya mutu ya huta, yana tsammani. Alhali ko lokacin da Allah ya bashi wannan arziki, lokacin da Allah ya bashi wannan ni'ima, ba tambaya yayi ba, Allah ne ya bashi. To Allah nan da ya baka ni'ima, ya baka arziki, kuma ya ƙwace abun shi, me na kuma yanke ƙauna? Abin da ya kamata kai sai kai tadarru'i, ka duba me na yi ma Allah, Allah me yake jaraba ni, ka ƙara kusantan Allah da da'a, domin Allah ya kwaranye maka irin wannan cuta. Amma in ka shiga cikin ya'asi, ka yanke ƙauna, har ya zama duniya ta maka kunci duk da faɗinta, ya kai ga kuma ka kafirta da Allah, Allah da ke maka wa'annan ni'imomi, kuma ka zo ka kafirta da shi, har ya kasance kana son ka ɗauki rayuwarka, to ai kaga ka faɗa cikin babban kafirci fiye da wanda kake ciki. Kuma duk wanda ya kashe kanshi yana nan cikin wutar jahannama da abin nan da ya kashe kanshi. Inda wuka yana cikin jahannama yana sokawa kanshi wuka, in kuma guba ce na nan yana lasa guban nan, in duk dai abin da ya kashe mutum da shi, to da shi yake. Shi yasa musulunci ya hana mutum ya kashe kanshi, ya hana suicide, haramun ne. Duk yanda duniya ta canja maka, ta nakara maka, ta juya maka, duk yadda ta yi, ka koma ma Allah. Inna ma al'usri yusran, inna ma al'usri yusran. Hankuri ne kawai za ka yi. Duk yadda ka ga abubuwa sun canja, kai hankuri. To wannan hankurin sai Allah ya fitan maka da faraj, ya fitan maka da mafita daga cikin wahalar da kake ciki. Amma in ka ce za ka ci gaba da yanke ƙauna daga Ubangiji, to wannan zai kai ka ga kafirci, kuma zai kai mutum ga jahannama. Allah ya tsare mu gaba ɗaya. Wala in azaqnahu na'ma.
ولئن أذقناه نعماء بعد ضراء مسته ليقولن ذهب السيئات عني إنه لفرح فخور.
To haka kuma wala in azaqnahu na'ma, in kuma muka ɗanɗana mishi ni'ima ba'd darra, bayan wani cuta, wato talauci, wa shidda, da tsanani wanda ya masatu ya shafe shi, la yaqulanna dhahaba sayyi'atu anni musa'ib. In kuma rahama ta zo, Allah ya azurta shi ya abu, sai ya ce to ai dukkan muyagun abubuwa sun gudu sun tafi daga gare ni, walam yatawaqqa zawalaha. Kuma zai ce ai wannan shikenan ne, kakata ta yanke saka, ba talauci ne ko shikenan, wala shukra alaiha, kuma ba zai gode wa Allah akan ta ba, zai mance da abin da ya kasance ke da cikin wahala. Allah ya kwaranye mishi, maimakon ya dawo da da'a ya ce ya gode Allah, ya gode wa Allah wannan ni'ima da ya bashi da wannan lafiya da bashi, sai Allah ya ce innahu la farihun fakhur, innahu la farihun fakhur. Lalle sai mutum ya zama baƙar mai yawan farin cikin, wa fakhur mai alfahari ala nasi bima utiya, da abin da Allah ya bashi. Saboda haka musulunci, ko Allah ya baka dukiya, eh, kana farin ciki, kana abun nan, amma farin cikin ka kuma kada ya kai ga dagawa, shine batar, wato kaga gaskiya ka kibinta, kakka kai ga alfahari. Musulunci bai so alfahari. Dan alfahari kafi mutane, ko kai tsammani dan Allah ya baka dukiya ko ya baka mulki ko ya baka wani abu, ilimi, abubuwan da mutane ke alfahari da shi, ko 'ya'ya ko iyali, kan alfahari da su. To Allah bai son mai alfahari, Allah yana son ashakur, mai yawan gode mishi. Kuma ya zaka gode wa Allah? In abu ne akwai fitarwa, kan ka sadaka, kana taimaka ma wanda bai da shi. In abu ne kuma na iyali da yan uwa da zuriya, kai ta gode wa Allah, kuma kai ta musu addu'a, Allah ya gyara maka iyali da zuriya kai, Allah ya shirya maka su, amma ba ka yanka alfahari ba. Gina ne, wato Allah zai bashi wadatar da bai tsammanin za ta gushe.
Da yana cikin wahala, Allah ya ba shi ni'ima. Dan adam shi kenan sai mance da waccan, yana tsammani ni'imar nan ta zo kenan dindindin. Yanzu akwai wani mai kuɗi, don ya gan shi biloniya biloniya, yana tsammani ba zai talauce ba. Wallahi Allah zai iya talauta shi a rana ɗaya. Duk haddin mulki, ita kujerar mulki daman haka take rawa, ba ta zaune, kullum haka take, ana riƙe da ita dandamke. Mai mulki ya sani, in Allah ya baka mulki, nan take za ka iya waye gari min qasr zuwa sijin, daga gida sarauta sai kurkuku. Wani kuma daga kurkuku ya fito ya zama president. To duk halin da kake ciki, ka zama abdan shakur, bawa mai gode Allah. Duk abin da Allah ya baka ka gode. Allah bai son mai farin ciki, mai alfahari. Duk abin da ya baka, ko ilimi ne, kake wani alfahari. Sai kira mutane ba su da ilimi, ba su da abubuwa, ka ba alfahari da ilimi, domin ilimi fawqa kulli dhi ilmin alim, ba wanda ya kewaye da ilimi, babu shi. Ko annabawa su kewaye da ilimi duka ba. Abinda annabawa suka kewaye da shi siratal mustaqim, hanyar da ake bi a shiga aljanna kai tsaye, wanda kuma bai bi ta ba, ba zai samu rahama Allah ba. Illa alladhina sabaru.
إلا الذين صبروا وعملوا الصالحات أولئك لهم مغفرة وأجر كبير.
To cikin irin wayannan muyagun hali na ɗan adam, Allah sai istithna'i banda mutanen da ilal ladina sabaru, wanda suke hankuri, wa amilu salihati, suke aikata ayyuka na ƙwarai, ulaika lahum. To wayannan sabaru ala darra, masu hankuri akan cuta, wa amilu as-salihati fil na'ma, lokacin da suke cikin yalwa da arziki su yi ta ayyukan ƙwarai. To wayannan ulaika lahum maghfiratun wa ajrun kabir, wayannan suna da wata wato rahama, wata gafara daga Allah da wani lada kabirin mai girma, wa aljanna, wato aljanna Allah zai ba su. Cikin mutumin da yake in ya samu ni'ima ya yanka alfahari, in ya samu wahala ya zama kuma yanke ƙauna, haka ɗan adam yake. Amma Allah ya istisna'in mutanen da yake su suna kullum cikin hankuri. Shi yasa ake son mutum ya zama mai hankuri. Duk halin da ka samu kanka, ka saka hankurin nan shine magani. Hankuri maganin zaman duniya, haka Bahaushe ke cewa. To wannan aya ce, mutum ya sa hankuri a cikin komai, ya saka ido, domin ita gaskiya kullum duk yadda aka yi a danne ta, duk yadda aka yi a murƙushe ta, wannan gaskiyar nan sai ta taso. Kamar ruwa da mai ne, duk yadda ka jijjiga su ka jijjiga, wane ne ke sama? Mai sai ya sama ko? To man shine gaskiya. Duk yadda aka yi a cakuɗe, sai Allah ya fitar da gaskiya, sai ka ganta sama. Amma me ake buƙata? Sabaru, ilal ladina sabaru, wanda suka yi hankuri. Sai ka yi hankuri kafin ka ga gaskiyar ka ta fita. Balle a cikin wannan irin wannan zamani da muka shiga na tagare, mutane sun caccanju, sun canja ra'ayinsu, wato sun canja halayensu. Sai mutum ya sa hankuri cikin abin da yake yi. Fala'allaka.
فلعلك تارك بعض ما يوحى إليك وضائق به صدرك أن يقولوا لولا أنزل عليه كنز أو جاء معه ملك، إنما أنت نذير، والله على كل شيء وكيل.
To fala'allaka ya Muhammad, annan Allah na magana da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zai yi kai Muhammad tarikun ba'da ma uhiya ilayka, wato kai kana tunanin ka bar wani ɓangare daga abin da Allah ya maka wahayi, fala tuballighu iyyahu litahawunihim bihi, wato ba za ka isar da shi ba domin ko suna wato kaskantar da kai game da shi, Kuma ba su kula da abin da kake musu ba. Wa da'iqun, haka nan kuma bihi sadruka, kirjinka yana samun kunci da abin da suke faɗa, bi tilawatihi alaihim, da abin da kake karanta musu. Akwai wani ɓangaren abu in kana karanta musu kirjinka na kunci, domin ka san za su ɗauke shi da muhimmanci ba. Ka san kuma suna izgili da kai in ka faɗa musu. Wato a cikin abin da ake yi maka wahayi kana samun kuncin ka karanta musu. Me kake samun kunci in kana musu karanta musu Qur'ani? An yaqulu, suna dan me suke cewa? Laula halla unzila alaihi kanzun aw ja'a ma'ahu malak. Me yasa to da aka baka Qur'anin nan da kake muna, kake bayyana mana shi, to me yasa ba a zo da wani taska ba mu ga akwati tabu cike da zinari ko wani abu na lu'lu'u, mu san cewa lalle da gaske daga Allah kake? Ka zo muna kawai kana muna magana wahayi kalam, muna son mu ga mu'jiza, kanz au ja'a ma'ahu malak, ko mu ga wani mala'iki ya zo tare da kai domin mu samu natsuwa. Yusaddiquhu kama iqtarahna. In kai magana mala'iki ya zo, ni mala'iki ne da siffar mala'iki daga Allah nake, kuma abin da yake faɗa gaskiya. Wato dai kawai ka karanta mana Qur'ani yana fitowa daga bakinka, duk da balaga shi da fasaha shi da inda ba mu san ka da ƙarya ba, dai muna son aya abu ka nuna muna. Innama anta nadhir. To Allah ya ce ma Annabi alaihi salatu salam, kai ba komai ba ne, innama lil has, kai kawai nadhir, mai gargaɗi ne. Fala alayka illa al balagh, babu wani abu akan ka sai dai kawai ka isar da manzanci. Lal itiyan bi maqtarahu, ba aikin ka ba ne ka je ka jawo aya. Allah ne ke jawo aya, Allah ne yake fitar da aya lokacin da yake so ya fitar da ita ga wanda yake so, amma shi annabi bai iya jawo ta. Wallahu ala kulli shay'in wakil, kuma Allah ya kasance wakili ne hafiz, mai tsarewa, fa yujazihim bi, kuma zai musa sakamako da shi. Saboda haka Qur'ani ya nuna muna manzo Allah yana samun kunci a zuciyar shi in suna cewa laula unzila alaihi ayatun min rabbih. Qur'ani ya tabbatar muna manzo Allah yana samun kunci a zuciyar shi domin me? Laula unzila alaihi ayatun min rabbih. A suratul An'am, wa aqsamu billahi jahda aymanihim la in ja'atuhum ayatun la yu'minunna biha. Sukan zo ce ma annabi, mun rantse da Allah in ka zo muna da wata aya, banda dai Qur'ani nan su ba aya ba ne, in ka zo muna da wata aya, ga Salih an bashi naqa, ga Musa bil asa, ga wani da kaza, Isa yuhyi al mauta, duka wani annabi ya zo sai yayi wani abu, in ka zo muna da aya za mu imani da ita. To yana dama annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah cikin annabi yake cewa law annana nazzalna ilaihimul mala'ikata wa kallamahumul mauta wa hasharna alaihim kulla shay'in qublan ma kanu liyu'minu. Ai Allah ke cewa da mun sassaukar zuwa gare su mala'iku, kuma matattu suka yi magana, suka musu magana, wa hasharna alaihim kulla shay'in qublan, komai gashi a gaban su, wallahi ba su imani ba. So cewa neman ayan nan da suke yi, aya ne suke nema ta fitina, ba wajen su yi imani ba. Kakka damu. To wannan aya akwai haɗari gare ta, domin me? Domin annabi sallallahu alaihi wasallam abun ya dame shi, shi kuma Allah kullum sai ya mai da shi cewa kada ka yadda ka ansa musu cewa za ka musu aya. In har in sun tambaye ka, suna tambayan ka aya, to ka ce a'a. Akwai hadisi muttafaqun alaihi, har baito daga Abu Huraira, qala annabi sallallahu alaihi wasallam, ma min al-anbiya, babu wani nabiyun, la ma min al-anbiya nabiyyun, babu wani annabi daga cikin annabawa illa u'tiya Ma mithluhu amana alaihi albashar. Sai an bashi wata aya wadda yake da irin ayan nan mutane za su imani. Wa inna ma kana alladhi utit wahyan. Amma ni abin da aka bani ayata wanda mutane za su yadda da ita wahayi ne, auhahu Allahu ilayya. Allah ya mun wahayin shi. Fa arju an akuna aktharahum tabi'an yawm al-qiyamah. Saboda haka ina fatan in bi duka wayannan annabawa mafi yawan mabiya ranar tashin kiyama. Subhanallah, akwai mu'jiza cikin wannan al'amari. Musa alaihi salam, Allah ya bashi sanda, fadrib asaka al-hajar fanfajara minha 12 ayna. Ko abubuwa ga sunan yayi, abun ya wuce yanzu, abun ya wuce yanzu. Kusan wayannan ayoyin nan da annabawan nan suka yi, da ba don Qur'ani ya zo ya tabbatar da su ba, da su din ne za su fara karyatawa, ce karya ne, Musa bai yi wannan abun ba. Yaushe shi kanshi, inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil. Allah ya tsara duniyan nan da ilimi da aya, duk abin da Allah ya yi aya ne. Aya. Duka wayannan ayoyin nan ba su ishi mutane ba, wai sai suna son abin da yake akasin aya shine suke so. Misali, kun ga kwan fitilan na wutan nan, a kunna wuta, a sa janareto, a juya, ba aya ba ne? To amma dan mutane sun saba da ganin hasken wuta da fitila, wai su aya wurinsu kwan fitilan nan kada ya kunnu. Aya ne? Rashin kunnuwan shi ba aya ba ne, domin abu ne daman yin shi ne aya. To halittar sammai da ƙasa da wayannan su ne ayoyin da yake za ka gane akwai Allah, kuma za ka gane wa ya aiko cikin annabawa. To sai mutane suna son akasin aya. To Allah kuma ya san bani Adam zai zo yin amfani da hankali, zai balaga, kwakwalwar shi za ta nuna, zai iya fahimta. Irin wayannan ayoyi ba za su rudar da ɗan adam ba. Ayar da yake so aya ta ilimi. Shi yasa da aka zo kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya tattara ayoyin ya sa ta a cikin Qur'ani, ya sa ta wahayi. Muna karantawa aya aya, daki daki, muna ganin ayoyin cewa wannan littafin nan wahayi ne min ladun hakimin alim. Wahayi ne daga Allah, Hakim mai hikima, alim mai ilimi. Bai yiwuwa ya zama daga wani abu ba daga Allah ba. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi fatan tunda mutane za su zo su yi basira su gane, yayi fatan zai fi kowane annabi mabiya. Kuma haƙan babu wani annabi da ke da mabiya kamar mabiyan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Domin me? Yahudawan yanzu ba mabiyan Musa ba ne, ba mabiyan shi ba ne. Sun karkata Yahudanci suna bi dai, amma mabiyan shi ne? A'a. Shi kan shi ke fafruq bainana wa bainal qaumil fasiqin. Tun yana da rai, Allah ka raba ni da mutane fasikai. Ba mutanen shi ba ne, amma suna nan suna claiming sunan shi. Nasara ma ba ruwan Isa da su, ba mutanen shi ba ne. Annabin ƙarshen nan, Annabi Muhammad, shine har yau da nake maka magana yana da mabiya masu kan sunnar shi. Annabi ya ce, la tazalu ummati, la tazalu ta'ifatu min ummati zahirina ala al-haqq la yadurruhum man khadhalahum. Ba zai gushe ba wata jama'a ta al'umma ta tana kan gaskiya, ba wanda ya saba musu ba zai cuce su ba har tashin kiyama. Annabi Muhammad yana da mabiya har yau. In ku ji muna rikici, muna rikici tsakanin mu musulmi, ana rikici ne tsakanin mabiyan Muhammad sallallahu alaihi wasallam da wanda suka bijire. Amma Yahudu duk sun bijire, Nasara duk sun bijire, amma al'umma Muhammad fa la, Wata za ta tsaya kan gaskiya, duk wanda ya saba mata ba zai cuce ta ba. Saboda haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da wannan aya ta Qur'ani wadda yake nuna ma mutane kullum an ce a kawo aya ce ta Qur'ani shine aya. Saboda haka musulmai su bar fankama sha'anin aya in an zo ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fiye da Alkur'ani. Domin wani kullum yana so ya nuna a'a ai masha Allah annabi yayi kaza, annabi yayi kaza, annabi yayi kaza, annabi yayi kaza, annabi yayi kaza. Duk ba shi ba ne. Wannan kisoshi ne, riwayoyi ne. Amma Allah ya nuna mana su kafirin da ake zo su musula suna cewa laula unzila alaihi ayatun min rabbih, ba su ga aya ba. Kuma Allah ya nuna mana yana damuwa. Saboda haka ba shi ne musulunci ba ka ce annabi ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, an ruwaito ya yi kaza, ya yi kaza. Wannan duk ya yi ko bai yi ba bai kara wa musulunci, bai rage musulunci komai ba. Domin mai mu'jiza Annabi sallallahu alaihi wasallam al-khalida ita ce Alkur'ani. Ayoyi kawai ke fitowa, ilimi kawai ke fitowa daga gare shi. Duk ni'imar da ka gani a nan, wannan wutan da fitilan nan da wannan da wannan, dukansu za ku yi mamaki asalinsu daga wannan Kur'ani yake. Ci gaban nan da kuka gani, domin Kur'ani ne fara zuwa ya ɗora mutum a kan bincike, ba kawai kaji ba. Shine am yaqulu naftara.
أم يقولون افتراه قل فأتوا بعشر سور مثله مفتريات وادعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين.
To ba suna tambayan annabi aya ba, aya am yaqulu naftara. To shi Qur'anin da aka ce shine ayan kuma sai su ce a ya kirkiro shi ne. Qul fa'tu bi ashri suwarin, in na kirkiro shi ne ku zo da sura guda 10 mithli irin shi muftariyat wanda aka kirkiro na ƙarya. Wad'u man istata'tum min dunillah, a cikin surorin nan ku kira wanda kuke so, man istata'tum, wanda za ku iya duka, min dunillah, baicin Allah. Wato ku kira wani baicin Allah ku haɗu ku yi sura 10. Shine ma'ana na ɗaya. Akwai wani ma'ana na biyu. To tunda ba ku yarda akwai Allah shine kaɗai ba, kuna da wasu alloli a cikin surorin 10 nan, ku kira allolinku. Kai sura mai sunan allolinku a ciki 10 mu gani, min dunillah in kuntum sadiqin, ku kasance masu gaskiya. Saboda haka Qur'ani daga Allah yake. Har yau ba wanda ko da misali da misali ya ce ya yi wani littafi ya ce daga Allah yake, babu shi. Saboda haka Qur'ani ya nuna in kana shakkan abu fa'atu bi ashri suwarin, wani wuri fa'atu bi suratin, sura ɗaya ake so. Saboda haka Qur'anin nan Qur'ani ya fara nuna muna bai ce kai imani da shi ba, ka gwada in kana shakka. Ku gwada in kuna shakka in za ku iya. To wannan shine asas na ilimi na ilmul istikshafat. Da Qur'ani ya zo aka sauka, da aka zo tara hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya fitar mana da ulama. Ulama yanda za su iya tantance labari. Ya zan tantance labari? Hada mutawatir yufidu al-yaqin wal ilm, wa hada ahad yufidu adh-dhann, ahad minhu sahih, minhu hasan, minhu da'if, minhu munkar. Min wannan tantance tantancen nan da malamanmu suka yi na addini, suka yi wa addini, Shi ɗin nan, wannan manhaj ɗin ne aka ɗauka aka kai a ulumut tatbiqiyya na tantance komai. Shine fitan mana da science. Yadda malamanmu suka tsaya suka tantance ilimin addini, wa haza wajib, haza makruh, haza ma, wannan irin ilimin tantance wannan shi aka ɗauka aka kai a ilimin science. Shi ne fitan mana da science. So ya shigo da science Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shi ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Zuwan shi ya canja dan adam, ya canja. Ba maganan qila wa qal, ba maganan khurafat, ba maganan zunun. A tabbatar. Ta wurin tabbatarwa shikenan gashi nan yadda kuka gani. Saboda haka ilimin science na karuwa, musulmai na karuwa. Ilimin science na karuwa, sauran addinai na rushewa. Wani mutum yake cewa America za ki rushe kwanan nan. Ya kawo misali. Wancan azumin ni ban gan shi ba, amma na yi bayani. Ya ce a America yanzu mutane kusan 40% ba su yadda ma akwai ciwon corona ba, balle su yadda musu allura rigakafi. A cikin America akwai wanda bai yadda ba, da yawansu kuma mutanen coci ne yawancinsu, ba su yadda ma duniyan nan dunkule take ba, wurin su duniya kamar tabarma take. Wayannan abubuwan wancan mutumin yake cewa kun ga kenan musibar da ta samu musulmi a ƙarni na can ta zo ta fara samun ku. Ya ce musulmi ne suka zo da ilimin science. Shi yasa in ka duba taurarin sama na yanzu nan, sunayensu duk sunayen Larabawa ne, domin su ne suka san ilimin taurari, tauraro kaza, tauraro kaza, duk aka sa musu sunayen Larabawa. To me ya samu musulmai yanzu kuma aka wuce su? Aka wuce su, su ne a baya. Shi ɗin yake bayani, ya ce a wani lokaci aka yi wani malami ne ya ɗauke su daga ilimin lissafi, daga ilimin handasa, daga ilimin science, ya mai da su ilimi na nazariya kawai na sufanci. Kuma ya faɗe shi, Imam Ghazali yana nan cikin littafin shi Al-Mustasfa, ya ce musulunci bai damu da ilimin da kawai ƙwaƙwalwa yake amfani da shi ba, kal handasa, kere-kere, hal hisab. In an ce maka kwamfuta, hisab, kwamfuta, yanzu akwai abin da ke tafiya ba kwamfuta? To tun da shi kuma Imam al-Ghazali ya bayyana, shi kuma musulmai sai ilimin science ya mutu a duniyar musulmai. Shi ne muka dawo inda muke. Ya ce to su ma gashi yanzu sun ɗauki wannan manhaj, ilimi ulum, suna yarda shi, suna komawa tatsuniyoyin da reverend suke gaya musu. To ya ce America za ku faɗi, domin duk ƙasar da ba ta bincike tana ƙere-ƙere. In ku kuma yanzu kun lura, China me suke yi? Ai ba addini suke yi ba, amma ƙere-ƙere da bincike-bincike shine ƙere-ƙere da bincike-bincike. To wannan ƙere-ƙere da bincike-bincike ba wanda ya koya muna sai Qur'ani. Am yaqulu naftara, qul fa'tu bi ashri suratin misli muftariyat. Ku zo da surori, fa'tu, wurin fa'atun nan ne za ka yi bincike. Shine musulunci, shi ya zo da ilimin science. Saboda haka wanda ya ce babu ilimin zamani bai fahimci musulunci ba ne. Mafi yawan ayoyin Qur'ani ayoyin zamani ne. Ba yi abun nan ɗin shi ba ko? Am bal yaqulu naftara ay Qur'an. Kafirai suna cewa ai annabi kirkiro Qur'ani. Kul fatu bi ashri suwarin mithlihi. To ku zo da sura guda 10 irin shi fil fasahati wal balagati wa ihtimali ala irshadin wa tawjihin wa nahyi wa ghairi zalika. Ku zo da wani Qur'ani Qur'anin nan ga fasaha a cikin shi barakaka, wato larabci mai kyau, wal balaga, kuma ya ƙunshi shiryarwa da fuskantarwa da hani wa ghairi zalik da ulum. Was samaa banaynaha bi aidin wa inna lamusi'un. An gina sama da ƙarfi, aidin, wannan ba cikin sifa Allah ba ne. Mun gina sama nan da ƙarfi ko muna ƙara faɗaɗa ta. The universe is expansion. Awalam yara allazina kafaru anna samawati wal arda kanata ratqan fa fataqnahuma. Sama da ƙasai duka haɗe suke dunkule, sai Allah ya buga su, ya fasa su, Big Bang. Duka wani abu na nazariya da in ta inganta sai ka same ta ga ta nan nassi cikin Qur'ani. To in kun yi naku Qur'anin kuma ya ƙunshi ba kawai fasaha da balaga da irshad, a ya ƙunshi wa ghairuha, ya ƙunshi kuma wani abu mu gani. Muftariyat wanda aka kirkiro na ƙarya, fa innakum arabiyyun fusaha, ai kuma larabawa ne, kuna da fasaha mithli irina. Tahaddahum, wato Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi kalubalance su biha da wannan ai ashir suwar awwalan thumma bi suratin, da suka kasa aka koma sura ba sura ɗaya ku kawo. Kun ga kenan babu magana wai ka ɗauki abu haka nan, sai ka gwada in ka kasa, ka gwada ka gani. Ta hadda wad'u lil mu'awanati ala zalika, kuma ku kira wurin yin wannan duk wanda ku yi man ista'atu min dunillah, duk wani wanda Allah ai gairi, in kuntum sadiqin fi annahu iftira, in cewa ƙarya ne. Ashe in kun san ba za ku iya ba, daga Allah yake, to babu mu'jiza kaman shi. Saboda haka a kul kuna cewa a ba ku mu'jiza, babu wata mu'jiza kamar wannan Alkur'ani da Allah ya kawo akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa in lam yastajibu.
فإن لم يستجيبوا لكم فاعلموا أنما أنزل بعلم الله وأن لا إله إلا هو فهل أنتم مسلمون؟
To fa in lam, wato yusalu an ma'alam illam, wato akwai an hada ne in da lam huna, wa ma adahu nahwu wala in la in innan lam yantahu in lam tahu fa in lam yastajibu laka fa maqtu'un. Fa in lam yastajibu laka, in basu ansa maka ba, ai annabi, wa zakara bi lafzi jam'i ta'ziman lahu, wato in basu ansa muku ba, fa in lam yastajibu lakum, ana nufin Annabi sallallahu alaihi wasallam, in basu ansa maka ba da kace fatu bi ashri suwarin mithlihi muftariyat, in basu ansa maka ba, fa'lamu, to ku sani fa fazidu bidhalika thabatan wa yaqinan wa adam al-khawf min al-muwajahati al-mu'arada lil mukaththibin. To ku sani fa innama anzala hadha al-qur'ani mutalabbisan ne aka sa bi ilmi Allah. In sun kasa zuwa da wani Qur'ani wanda yake su kirkiro, wato tunda sun ce kai Annabi alaihi salatu wassalam ka kirkiro wannan Qur'ani ne kake karantawa ko, to kuma ku kawo wani wanda aka kirkiron, amma in kun zo ba mai Qur'ani mai surori da 140 da 114 ba, mai sura 10 kawai wanda kuka kirkiro, sai mu gani in yayi kama da juna sai mu ce eh, wannan fasaha ce. Amma in suka ki ansa maka su zo da wani Qur'anin, to ku sani fa inna ma unzila bi ilmi Allah, lalle an saukar da Qur'ani nan da ilimin Allah, wa laysa iftira'an alaihi, ba ƙarya kai wa Allah ba. Wa in mukhaffafa ay ma'tufan ala innama, wa an la ilaha illa huwa, cha kuma babu bauta da gaskiya shi Allah. Fa hal antum muslimuna ba'da hadhihi al-qati'a, ay aslimu. Kusan cewa in ba ku iya yi ba, To daga Allah yake. Allah da yake babu wani abin bauta da gaskiya shi kuma. Shin ku kuna mai masu miƙa wuya ba an ba ku wannan hujja mai yanke dukkan wani shakka? Sha ku miƙa wuya, tunda kun kasa zuwa da Qur'ani, shi gashi ya zo da shi, kuma kun ce ƙarya ne, kun kasa yin irin shi. Sannan wani abun mamaki, in sun san sun yadda akwai Allah, amma akwai alihat, inna ma na'buduhum liyuqarribuna ila Allah zulfa ila Allah. Sun san akwai Allah, amma su suna bautawa yana gumaka ne don su kusantar da su zuwa ga Allah. Sun san akwai Allah. Shin suna tsammani Allah zai yadda wani mutum ya bayyana ya ce ga littafi, kuma Allah ya mai wahayi, sannan kuma Allah na kallon shi ya tabbatar da mutane, Allah ba zai tozarta shi ba? Domin Allah hayyun qayyum, sami'un hakimun alim. To gashi wancan mutum ya fito yana cewa littafin nan daga Allah yake, sai Allah na kallon shi? La, Allah zai karanta shi. Sa duk wanda ya zo ya yi wani abu ya ce daga Allah yake, Allah sai ya karyata shi. Fawailu lil ladzina yaktubuna alkitaba bi aydihim thumma yaquluna hadha min indillahi liyashtaru bihi thamanan qalila, fawailul lahum mimma katabat aydihim wa wailul lahum mimma yaksibun. Duk wanda ya rubuta wani abu, sai Allah ya zo ya karyata shi. Har yanzu babu wani wanda ya ci abu ga Allah sai Allah ya zo ya karyata wannan abu, an gane ƙarya shi. Duk ƙaryar da aka yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai da Allah ya fitar da malamai suka ce wannan ƙarya ne. Domin Allah hayyun, ba zai bari a jingina ƙarya zo ga annabin shi ba. Ya fito da hanyoyi, malamai suka tsaya, jigajigan malamai suka tsaya, kada ƙarya ta shigo, kada bid'a ta shigo wannan addinin. Bid'a duk yadda take karama, duk yadda bid'a take karama a addinin Musulunci an santa. Sai dai mutum ya fara maka ta'awili, bid'atun hasana, a bid'a ce dai, amma don ya tsare addini ne, ba yadda ƙofar da bid'a za ta shigo. Domin me? Allah yana nan da rai, ba zai bari a bata mai addini ba. Mutane kun san jinin da aka zubar na tabbatar da addinin Allah, ya bar wani sakar ya zo ya karkatar da mutane? A'a, duk bid'a, duk yadda take karama, ba ta iya shigowa addinin Musulunci. Allah shirya da mu, ya ba mu ikon bi, domin Allah hayyun. Ashe kenan tunda har Annabi alaihi salatu wasallam ya ce wannan wahayi aka mun shi daga Allah yake, in ƙarya yake wa Allah, tuni Allah zai zo ya ƙaryata shi. To amma Allah bai ƙaryata shi ba, a'a, sai Allah ƙara tabbatar da shi yake yi, tabbatar da gaskiya. To kusan cewa wannan Qur'ani daga Allah yake, sannan kuma ita ce al-mu'jiza al-uzma. Duk wata mu'jiza da wani annabi yayi bai kai Qur'ani ba, duk bayan Qur'ani take, domin wancan za'ila za ta wuce, amma wannan fa ila an taqumu sa'a, kullum sai an gane wani abu daga cikin wannan Qur'ani wanda mutane ba su gane ba. Allah ya faɗa, Qur'ani ya ce sanurihim ayatina, za nuna musu ayoyi sa saufa, daga baya za ta yinka bayyana ayoyi cewa wannan Qur'ani gaskiya ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zai fi kowa mutane. Kuma yanzu ne daidai ake musulunta, amma ta hankali, ba musulunta da Boko Haram ba, ba musulunta da tsanani da kisa. Kun ga Ahmad Deedat, shekara 40 yana karanta Bible, ya je Madison ake kiran shi ne Square a New York City, wuri ne wanda yake sai shahararrun abubuwa ake a wuri. Ya je tsaya da manyan-manyan kasawisa na America. Kafin ya fito America, profesoshi suke musulunta, manya-manyan malamai ke musulunta. Shi yasa mu in suna musulunta, manya-manyan masu hankali ke musulunta, in mu kuma masu kafirta, wawayen mu ke kafirta. Mun yarda da wannan canjin, ko ku yarda ba? Saboda haka Qur'ani shine al-mu'jiza ta ƙarshe, kuma da shi za mu nuna, da shi za mu fitar da mutane daga abun nan. To amma da aka ɗora mutane neman mu'jiza, neman mu'jiza aikin kafirai ne, suke neman mu'jiza. A cikin babu ma'isa ya ce mene an evil and adulterous generation seeks for sign. In kaga mutum na neman aya, to shaɗanu sharirai, adulterous, mazinata suke neman aya, kuma ba za a ba su ta aya ba sai ayar Jona. A cikin Bible ma, mu ma Qur'ani ba a neman aya, domin wurin neman ayan nan aka karkatar da musulmi.
Aka karkatar da musulmi, wa a zo a ce muku ga wani waliyi ya zo yana kaza. Waliyi, kuna neman aya, ko ku ga mutum na ibada a dora ka kan tarbiyya, dan me? Wai dan kai wata aya dan mutane su yadda su bi ka. Ba a neman aya a musulunci, ko auren annabawa ba a neman aya. To yaushe aka karkatar da mutane neman aya? Wani bawan Allah ke gaya ma muna maka, ya ce sun tashi akwai wani malami a garinsu ana ce ai waliyi ne, sharifi ne, waliyi. Waliyi. Wai shi dan waliyattaka shi yana iya magana da tsakon ɗan kaza da ke cikin kwai. Tun kafin ya fito yana iya magana da shi. Saboda haka aka kawo kwai, sai ka ji an sama kwai, sai ku ji yana tsi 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 da wai yana magana da me? To wurin yana tsitsi ɗin nan sai wata roban bebin nan ta fito. Yana ƙaramin yaro a gaban waliyi. Tun lokacin ya gane wayannan mutanen mayaudara maƙaryata ne. Roban nan da ta bebi wadda take tsi tsi tsi, ita ce sa a baki. Wai shi yana magana da kwai. Yaushe ake cutar mutane su nawa? Mutum a buga mai waya a ce aljanu suka bugo. Amma daga baya na ga mutane sun gane, don na ji wani ya turo yana ta zagin su ko? An fara ganewa. Amma akwai mata biyu da suka zo, mata biyu. Su abin da ya dame su mijinsu. Suka ce kuma shine limamin anguwa, in yana nan gari shi ke sallah, amma in ya tafiya to ya ce suka gane ma bai sallah. Ta yaya suka gane? Domin duk ran da ya shigo ba lokacin sallah ba, mutane ba su san ya dawo ba, sallan safiya ce bai yin ta. Sallah ma bai yi. Wato shi sallar shi duk a gaban mutane yake yi. To me ya dame su? Wai abin da yake ciyar da su da shi shine ya dame su. Domin ya ce a gabansu ya buga ma wani mai kuɗi, daidai, ina magana wai shi aljani. Mutane nawa aka yaudara cewa aljani na magana da su a cutar da su? Me Allah ya gaya mana? Wa annahu kana rijalun min al-insi ya'udhuna bi rijalin min al-jinni fazaduhum rahaqan. Aljani ba zai taɓa shiryar da kai ba, kai ba ma mai iko akan shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wata rana yana sallah, sai ifrit min aljinn ya zo yana so yanke mai sallah. Fa amkanani Allahu alaihi. Ya gogoriyo da shi, yayi musara'a da shi, ya kama shi. Allah ya ɗora shi akan shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai na tuna addu'ar ɗan uwana Sulaiman, rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di. Shikenan sai ya sake shi. Saboda haka babu wani mutum da Allah ya hore mai aljanu, babu shi. Duk wayancan makaryata ne, mayaudara ne. To amma me ya kai mu haka kullum muna neman wata aya, muna neman wani abu mu'jiza, muna neman wani abu mamaki? Shin Qur'ani bai ishe ka mu'jiza ba? To me yasa kake neman wata mu'jiza har a batar da kai? Qur'ani ya ga maka maganin shaitan, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce man lokacin da aka saukar da qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas, yake cewa an saukar mun da sura Allah bai taba saukar da su ba qat, ba saukar a Zabur ba, Taura da sauransu duk, sai mu aka sauka a cikin Qur'ani, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas. A ciki abin da haɗu da aljanu shine allazi yuwaswisu fi sudurin nas min aljannati wan nas, masu waswasi. To yaushe aka ɗauki mutane daga mu'jizar Qur'an suna neman mu'jiza wani wuri, daga ƙudura ta Ubangiji suna neman ƙudura wani wuri, daga tsoron Allah suna tsoron wani abu ba Allah ba? Domin ba mu fahimci risalar da aka aiko Annabi Muhammad da ita ba, da mun fahimta sai halin mu ya zama halin wayannan Quraysh da suke cewa laula unzila alaihi ayatun min rabbih, me yasa ba a sauka mishi da aya ba?
Saboda haka, mun imani da Allah, mun imani da risalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma cewa wannan mu'jiza da Allah ya bashi ta Qur'ani ta ishe mu guzuri har ran da za mu haɗu da Allah. Allah ya shirya da mu, ya taimake mu, ya haɗa kanmu, kuma ya karɓi ibadan mu gaba ɗaya.
Amin.
Amin.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
Nasiha meɗen hannde dow tuubuki daga aybe. قال الله تعالى: والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلق أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. Allah laamiiɗo wi'i nuɗɗinɓe ɓe kawtata ceniiɗo e goɗɗo dow rewki. Ɓe njeenata, maana ɓe ngatta zina. Ɓe mbarata yonki ɗum ceniiɗo haɗi wara sey e haqqi. Kuma ɓe kuwata ko ɗe kuuje ɗe Allah laamiiɗo haɗi. Sey Allah laamiiɗo wi'i, "Wa man yaf'al zalika," ay wa man yaf'al wahidan min zalika salasa. Ko moye huwi ko ɗe kuuje gootel nder ɗe tati, yalqa asaman, o hawri e aybi, maana o hawri e zunubi. Yudha'af lahu al-azabu, en nonnon kan to mo yangitinki nyande jaango, maana azaba, yawmal qiyamati, nyande darngal. Wa yakhlud, o jooɗoto fiihi nder yangitinki muhanan, wala goɗɗo bannuɗo e makko kama bano en heɓina mbe'a mbaatunga e saanga. Allah laamiiɗo wi'i, "Illa man taaba," sey dai alɗo aybe muɗum tuubi, wa amana, o nuɗɗini, wa amila amalan salihan, o huwi kuuje boɗɗe ɗe Allah laamiiɗo umri in huwa. Fa ulaika yubaddilu Llahu sayyi'atihim hasanatin. To ɓe Allah laamiiɗo no waylitanay ɓe kuuje maɓɓe kalluɗe, o wartirana ɓe kuuje ɗen boɗɗe. Wa kana Allahu ghafuran, Allah laamiiɗo laatake mo yaafuye, rahiman, mo rahama. Allah waɗana en rahama. Wa man taaba, ko moye tuubi, wa amila salihan, o huwi kuuje boɗɗe, fa innahu yatubu ila Allahi mataba. To imo ɗon tuuba yaago ceniiɗo tuubuki boɗki, ki Allah laamiiɗo wi'i, "Tubu ila Allahi tawbatan nasuha." Tuube yaako to Allah tuubuki kin so'ataako. A wari adune ɗiɗo, a wari adune tatu, njowo, joweego'o. Ta waɗi nadama a tuubi, Allah laamiiɗo no yaafante. Ta bo wi'i a tuubata, to Allah e ɗon reenma. Allah laamiiɗo ɗi ɗon wi'a, "La taqnatu min rahmatillahi." Wa qala ta'ala, Allah laamiiɗo wi'i, "Illa allazina taabu," sey dai ɓen ɗon tuuɓe, "min qablu an taqdiru alayhim," kaamin in hewta nanguki ɓe. Neɗɗo e jogii docce, sey o nani waazu moodibbo meɗen, Dr. Hamid Gumi waɗi waazu warki neɗɗo wooɗa. Sey o hoccoyi jamɗe makko o waddani taadiiɓe, o wi'i o tuubi. To wala goɗɗo keɗɗo wara mo ko nanga mo, kuma Allah laamiiɗo yaafanake mo. Illa allazina taabu min qabli an taqdiru alayhim. Fa'lamu anna Allaha ghafurur rahim. To andon Allah yaafanake mo, kuma Allah waɗanay mo rahama. Wa qala aidan, "Qul ya ibadiya allazina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an, innahu huwal ghafurur rahim."
Allah laamiɗo wi, ya onon, ya on ɓen ɗon maccuɓe am, wonnuɓe dow ko'e maɓɓe, ɓe ngaɗi, ɓe njeeni, ɓe mbari, ɓe njari bal, ɓe ngaɗi kuuje kalluɗe, caatuɗe. Allah laamiɗo wi, la taqnatu min rahmatillahi. To on ittu kammude daga rahama Allah. Inna Allaha, Allah kam, yaghfiru zunuba jami'an. Yaafo aybe fuu, ko no ɗe ɗurri fuu, ko da ɗe kebbini nde juulirde, Allah laamiɗo no yaafoto. Innahu huwal ghafuru rahim, Allah kan woni mo yaafuye, kan woni mo rahama. Allah laamiɗo wi, wa anibu, koote, ila rabbikum, yaaki taguɗo on. Wa aslimu, koote to makko, natte diina. Min qabli an ya'tiyakumul azab, kamin yangitinki warana on, ma'ana kamin azaba warana on. Allah laamiɗo hoyna. Wa fi tafsir Tabarani an Mujahid fi qawlihi ta'ala, allazina asrafu ala anfusihim. Ko Allah laamiɗo watta nufi dow wonnuɓe dow ko'e maɓɓe, o wari duniya, o fukkodake e rewɓe naaɓe makko, o hocci are duniya, o yari koyka, aybe ɗon ɗuuɗi dow hoore makko. Sey o nani waazu, sey o warti o wi'i o tuubay. To o tuubi, Allah no jaɓanay mo tuubuki makko. Shuruɗu tawbati, sharuɗɗaaji tuubuki. Ta yiɗi tuuba, sey ta huwi ɗe kuuje. Qala sahibul Ahdari, wa shuruɗu tawbati annadamu ala ma fata. Kolla wonnuki ɓernde maaɗa dow ko kuuɗa ndenno. A wari aduna ndenno, a hocci na'i, a hocci baali, a hocci gerooɗe fuu, a hocci e jawdi duniya e ceede maɓɓe. Sey ngara kolla wonnuki ɓernde maaɗa dow ko kuuɗa. Ngi wi'a annadamatu tawbatu. Kolla wonnuki ɓernde maaɗa dow ko kuuɗa ɓaawo, to Allah yaafanake ma. Wanniyatu, kaɓɓa aniya alla ya'uda ila zambin. A hootata to ɗen ɗon aybe ɗe ngaɗɗa fima baqiya alayhi min umrihi. Nder yonki maaɗa kori ɗum, ko da a jooɗoto to suudu duniya 100 100, kaɓɓa aniya a ɗawta ko a yiɗi ɗon kuuje. Wa an yatrukal ma'siyata, ngoora aybe, fi sa'atiha, sarde ko ngaɗata nde. Ta wi sey jaango, sey gaɗa jaango, sey gatti jaango. In kana mutalabbisan biha, ta ɗon nder kuuje kalluɗe a nani waazu, sey ɗala, ta wi sey jaango, ta wi sey gaɗa jaango, ta wi sey to yawtake. Wala yahillu lahu, ɗum dagaaki to neɗɗo an yu'akhkhira tawbata, o wi'a o tuubata sey jaango, ko o wi'a o tuubata sey gaɗa jaango. Wala yaqula, to o seko o wi'a, hatta yahdiyani Llahu, sey nyande Allah heɓtini am. Ay Allah heɓtini ma, tunda a nani waazu to rediyo, a nani waazu ko toye, Allah heɓtini ma. Ta tuubaay, Allah e reenu ma e yangitinki makko. Fa innahu min alamati shiqai, bi'ayɗo tuubata sey to yawtake, sey gaɗa jaango, sey gatti jaango, to o cekiijo nattoowo hiite. Wal hizlani, kuma o lestuɗo nder ummaatoore Annabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa ɗamsul basirati, en moytani mo basira, o wala hakkiilo, o annda ko ɗume. Ngam non Fulɓe, mi nodda on. To on ngi way on mbari duniya, on ngujji be'i, on ngujji baali, mbi'on Allah yaafantaako on. A'a, tuubon, Allah no yaafanto. Allah laamiiɗo yaafano en, kuma Allah waɗa ɗalon ɗe kuuje nder ndu lewru suumayeeru. Ta tuubi, en jaɓante tuubaye maaɗa. Ta tuubi nder lewru suumaye, Allah e ɗon jaɓa tuubuki ɓurduɗum dow lewru wuteendu. Ndu lewru, lewru ndu rahama, lewru ndu ettoto aduna daga hiite yaaki aljanna. Emi ɗon nodda on tuubon, alon ko ngatton, natton nder ummaatoore Annabi Muhammad, ndeson docce, koccon cabbi ɗi mbowɗon koccuki, e on ndura na'i mooɗon, e on ndura baali mooɗon. Ginno on ɗo darotoomi sey to Allah laamiiɗo yaari en jaango. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, yona kai addu'an nan.
إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وارحم محمد وعلى آل محمد.
آمين.
وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.
Amin.
Allah, muna roƙonka ka gafarta wanda suka rasu.
Amin.
Akwai burkatun Aminu Aliyu da ya rasu, akwai wani soja shi ma da mota ta buge shi, akwai ɗan uwan Faruk da muke tare da shi.
Sirikin shi.
Sirikin shi ne, shi ma Allah ya mishi rasuwa. To Allah ne duka ya gafarta musu.
Amin.
Allah ya yafe musu, Allah ya sa aljanna ta zama komarsu.
Amin.
Mu kuma Allah ya kyautata mu hali da muka shiga wannan wata mai albarka. Allah ka cusa mana imani mai aikin da zaka karɓa.
Amin.
Allah maɗaukin sarki ya sa wannan wata dukkanmu wanda muka haɗu a nan wurin da wanda suke sauraro, Allah ya gafarta musu, Allah kuma ya sa albarka ya malalo mana arziki.
Amin.
ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما.
Amin.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Amin.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد.
Amin.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
Amin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين.
Amin.
إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Amin.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Saka.